Alhamdulillah jama'a, tun bayan da ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, ta kai wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar Yemen, ko kuma in ce wasu 'yan hare-haren da ba su taka kara sun karya ba, inda suka yi ƙoƙari suka kai da jirage sama da 10, suka kai gurare kusan 60, inda kwata-kwata guraren da suka kai hari ba su wuce 10 ba. Sauran gurin da suka yi alƙawari, dakarunmu sun yi amfani sun fatattaki sauran jiragen kuma sun batar da wasu jiragen. Garuruwan da suka kai harin shine Hudaida, Isa da kuma Salim. To bayan me ya biyo baya bayan kai wannan harin? Nan take dakarun musulunci na Yemen suka tada hypersonic missile, wato fatatu guda biyu a jiya da daddare kenan, wanda ya yi musu ɓanna ya fi ta wanda suka kai da wannan hatsabiban jiragen da American ta cika su da kayan fada domin ta basu domin a yaƙe su, wato ta fi ƙarfin wannan. Duk da haka dakarun musulunci sun ƙara tashi kuma sun kai hare-hare saman ruwan Babil Mandab, inda daga jiya da daddare zuwa yau sun lalata jirage kusan guda uku. Duk da dai dakarun musulunci na Yemen sun fito sun tabbatar wa duniya cewa guraren da ƙasar mamaya ta kai hari a wa'annan garuruwa da na lissafa muku, sun kai hari gurin ma'adanansu ne. Idan ina nufin cewa gurin ma'adanansu, mafi akasari akwai jirgin da dakarun musulunci na Yemen suka kawo, wani babban jirgin ƙasar mamaya da suka kama, wanda yana da yawanci kayayyaki makaman ƙasar, makaman da ake so a kai ƙasar mamaya ne, inda suka je suka lalata wannan jirgin. Sai kuma harin da suka kai a Hudaida, nan ma dai wani guri ne daban, amma wuraren da suka lissafa za su kai sun yi ƙoƙarin kaiwa, inda dakarunmu suka ajiye iya defense na gari, wato mai kyau, wanda ya fatattaki wa'annan jiragen. To fa yanzu dakarunmu sun maida hare-haren su, dan a yanzu nan cikin daren nan suna nan suna kai muggayen hare-hare a Jerusalem da kuma Tel Aviv da dai sauran garuruwansu, wanda direct hare-haren, wato sun yi amfani da fatatu yana kaiwa cikin ƙasarsu, ya ma fi harin da suka kai. Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, a yanzu haka sun batar da jirage kusan guda biyu na kaya da na mai, wanda a yanzu haka a cikin daren nan da kuma ɗazu da safe dakarunmu na Yemen sun lalata manya-manyan jirage guda biyu, kuma a yanzu haka suna ƙoƙarin notar da wasu. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Ƙasar America ta maka wa ƙasar mamaya jirage, wato B2 bomber da kuma wa'annan bama-baman Boska bomber, Boska ɗin nan, duk ta bayar ne domin ta yi fatattaka da ƙasar Labanan da kuma ita ƙasar Yemen ɗin da dai kuma sauran ƙasashen da suke tunanin cewa za su kawo musu tsaiko lokacin da suka mai da hankalinsu akan jamhuriyar musulunci. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallimu tasliman kasira, amma ba'd. Ƴan Niger da al'umma masu yi ma ƙasar mu fata alkhairi, assalamu alaikum. Muna muku fata alkhairi. Kamar yadda kun ka sani, labarai sun zo da dumi su. Allah ya ba wa sojawan Niger mazajen daga nasara akan waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suka tada ma mutane hankali cikin jihar Tillaberi da sauran yankuna a Niger, nasara akan kashe ɗan ta'adda 190 da wani abu waɗanda suka gudu, su kuma da aka sa jirgin yaƙi waɗanda an jima ana koke-koke, muna koke-koke, muna cewa jiragen yaƙin ga da an kase, jiragen yaƙin ga da an kase, a ba sojawa dama su rinka amfani da su. Allah ya sa yau wanga karon 6 da watan 6 da watan 7, afwan, 6 da watan 7 yau ɗin nan, Allah ya ba sojawan Niger nasara na kashe waɗannan 'yan ta'adda. Allah ya ci gaba da ba yankunoninmu na Sahel da yankunoninmu na musulmi, Niger da Najeriya da Mali da Burkina Faso da dukkan yankunoni inda ta'addanci yake fama da shi. Allah ya ba waɗannan al'umma da waɗannan yankunonin zaman lahiya, kuma ya ba wa mahukuntanmu da ma'ikantanmu nasara akan waɗannan 'yan ta'addan. Al'umma ƙasashenmu suna buƙatar addu'a, kuma yana da kyau lokacin da sojawanmu suka ci nasara mu yi bidiyoyi, mu yi addu'o'i, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa akan waɗannan nasarorin da suke ci, don saboda shi ne zai sa su ma gobe su ji ƙarfin yin yaƙi, domin su suke zuwa suna ba da rayuwarsu don mu da iyalanmu da al'ummanmu da dukiyoyinmu mu zauna lahiya kuma mu kwana cikin ƙoshin lahiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Al'umma, muna muku fatan alheri. Ku yi partagen bidiyon ga al'umma su san yadda ake ciki. Allah ya ba wa sojawanmu nasara wanda ƙasashen yammaci na duniya ba sa son a sani. Kullum suna gayi idan sojawanmu aka ci nasara a kansu suna gayi, mu kuwa da in namu suka ci nasara mu ne za mu gayin nasarar da sun kaci. Allah ya ba wa ƙasashenmu zaman lahiya. Allah ya samu dace. Barakallahu fikum.